Fa an samu wata yarinya 'yar shekara 3 wanda iyayenta da 'yan gari suka ce Allah ya mata baiwar warkar da kowace iriyar cuta. In taƙaice muku labari, kullum gidansu cika yake da manya-manyan mutane, tana kwara musu ruwa aka suna warkewa kamar da ta faɗa. Wasu ma daga cikin waɗanda suke kwara ruwan sun ce likitoci sun ce ba su taɓa warkewa ba kan cututtukansu, amma bacin wannan yarinya ta kwara musu ruwa sun warke. Ita dai wannan yarinya sunanta Eunice Julius, tana nan a wani gari mai suna Kinyarwanda a ƙasar Tanzania. Mahaifiyar yarinyar ta shaida wa gidan jarida da cewa sai da ta dakon yarinyar nan a cikinta har na tsawon shekara 3 kafin nan ta haifo ta lafiya ƙalau ba tare ta je asibiti ba. Kuma bugu da ƙari, Eunice tana 'yar wata 7 ta fara magana. Wata rana Eunice tana zaune a cikin abokanta suna wasa, sai ta ji ana kiran sunanta a daji. Muryar mahaifiyar ta ce, amma bata ga mahaifiyarta ba. Nan far tashi ta ruga a gudu ta bi wannan muryar. Abokan nata suka ce suka ga wata wuta da wani hayaƙi na ci a wajen, amma ita bata ƙone ba kuma ta wuce ta wajen, kuma ga ta ita kaɗai akan tsauni. Dawowar ta ke da wuya, mahaifin da suka ce ta fara yin wani karatu wanda ko a coci ba a koya yara, kuma ta da shi tsaf a kanta. To fa tun baya wannan lokacin mahaifin da suka gano da cewa fa Munich albarka ta samu albarka, duk abin da ta taba sai yayi albarka. To tun daga nan fa gidan su Eunice ya zama tamkar kasuwa, babu babba babu yaro babu tsoho babu tsohuwa, kowa zuwa yake durƙusa Eunice ta kwara masa ruwan albarka domin rashin lafiya ko kuma abin da ke damun shi gudu daga rayuwarsa. Kun ga a nan wannan tsoho ne ya durƙusa tana shafa masa kai. Daga baya kuma ya tashi ya naɗa tabarma ya tafi, an watsa masa ruwa. Wannan da ya labarin da na baku dogon ne, na yanko muku iyaka abin da zan iya. Duk me yasa je karanta shi in details, gashi ne je ya rubuta Eunice whatever sunanta a Google, zai ga ya fito labarin ya karanta. Allah ya samu dace.